Na ji daɗi. Kai, je kawai. Matsalar fa dama daga wurinka take.
Wani shikenan, wani ba abin da na isan aji nawa shikenan sai ki dinga ɗauka kina mun amfani da shi. Ya zan sai recharge card zan amfani da shi ki kama ki luda kina kiran saurayinki a waya.
Ina zuwa, bari in kira. Ke. Rashin kunya ta kai ga ina waya. Ki zo kaina kina faɗa min irin wa'annan maganganun?
Ban gane rashin kunya ba. Gaskiya ce na faɗa, na sai kati na aje kawai kin kama kin ɗauka. Ni shikenan ba dama in sai abin aje sai ki dinga ɗaukan min kayana. Ko dan kina ganin ke yaya take shikenan ba.
An ɗauka ɗin. An ɗauka.
Ni ba na son abin da kike min, gaskiya ya ishe ni.
To ina ma abin yake?
Ban gane ina abin, me yasa baki sai ka eh matsiyacin ke naki mai kuɗin ya sai miki ya baki?
Wani matsiyacin saurayin naki ne yake baki kuɗin ki siyi kati? Shi yake bani. Wallahi shi yake bani.
Kati na kika ɗauka wallahi. Kati na kika ɗauka wallahi.
Haka kika ce, to ni ma sai ki cire mun mayafi na. Ki cire mun ai dan kunnen ki ma nawa ne. Ki je ki cire mun in haka ne.
To amma kira ki ai mayar miki zan da shi. Ni fa na bakin ɗauka kin kira wani katon saurayin ki can.
An kira.
Shi me yasa bai sai miki kati ya sa miki a waya ba sai na zaki dinga ɗaukan min kina amfani da shi.
Ko ki mun shiru ko in miki shegen duka a gidan nan.
Dukan me zaki min?
Haka kika ce?
Dan kina yayata kina ganin ba zan iya haɗa jiki da ke ba, ki daina duka na.
Haka kika ce?
Ki daina duka na. Ina ganin girman ki ne saboda abin da Umma ta gaya, in ba dan haka ba wallahi tallahi abin da zan miki sai kin yi mamaki.
Rama zaki kenan. Rama zaki kenan.
Shikenan ni ba ni da dama abu saurayi na ki zage shi, ni baki bani na huta ba kuma abin hannu na baki bar shi ba. Tunda ba kya suna da shi ki daina taba min abu na mana. Tsakani fa da Allah shi ya sai miki ya kawo miki mana.
Zage ni. Ki zage ni kawai.
Daina in zage ki magana gaskiya ne.
Ko sun ku yaki da ke ni ko? Ko?
Ni da gaskiya ki daina min irin haka ba na so gaskiya.
To a ma kika aje hakatin naki hadda zan ɗauka.
Ban gane ba.
In ban da rashin kunya.
Akan kujera na aje kuma kika ɗaukan min kati na. Wallahi ɗaukan min kati kika yi, ko kin zaci ban ganki ba lokacin da kika fito kina waya. Shi me yasa garin naki bai turo miki kati ba? In soyayya yake son yayi da ke sai da kati na?
Sauran na ne gardi?
Ba gardi ba ne mai shi. Kin ga wallahi shi ɗani ne. Ko ki da ke ni, kin ga ki bari. Ni na abuna kuma ki dinga duka na, ni da kayana ki dinga duka na, wallahi ba zan yi da ba, ki daina duka na.
Eh lalle.
Lafiya lau ya nawa ma.
Tana ciki.
To yanzu kin ga ke ce amarya. To su ya yan kare ne.
Gaskiya ne kan.
Eh, to yayi.
Ba a kira ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha, sannu da zuwa.
Eh, wata inde.
Sannu da zuwa. Na yi ni, na gajiya.
Ina wuni? Ba gajiya.
An zo lafiya.
Lafiya lau.
Adalla ya magabata.
Wallahi sai na lafiya lau.
To madalla.
Yau sabo.
Yawwa.
Ina ta cewa zan zo zan zo kuma Allah dai bai nufa ba gashi sai yau.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya taimaka. Bari in turo ta.
Amin amin.
Ya taimaka.
Amin amin. Na gode.
Gaskiya mamanku tana da kirki. Wallahi ta burge ni sosai. Ta ma haka take?
Ba ga shi nan bare yanzu ka shiga, ka huta, amma da ina cewa ka shiga ka je kana cewa.
Wallahi. Kin samu tarbiyya mai kyau. To amma ni abin da ya bani mamaki shine kin ga na shiga ban ji ta mun maganar mu da ke ba. Anya kin mata maganar nan kuwa?
Na mata, amma dai gaskiya ni na faɗa mata kuma makaranta na da son makaranta.
To ai ba haka ya kamata ki wani shi sa ki kin magana ba ki. Amma da kin mata kin tsaya kin ga gwada mata ni abin da na gaya miki. Na san za ta mun magana. Ke
Gaskiya fa ina son karatu ne.
to wai karatun nan ba mun riga mun gama magana ba. Ko ki tunanin ki ke misali da wani da ake miki a gidan ku idan kin je gidana ni ba zan iya miki ɗawainiya ba. To me amfanin auren? In na aure ki. Eh?
Haka ne.
To. Na yi shiru yaro ya ga kara.
Ba ni fa ba haka nake nufi.
To ai abin ne na ga yana nema fi ƙarfi na ne. Ni maganar da ke ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba. Amma yanzu in dai kin mata magana ya kamata a ci ta ɗan yi min magana ko ba gaskiya ba.
Lafiya zan yi akan maganar yawa. In haka ne kaga yanzu ma mu koma.
Ah.
Sai ka mata magana sai a ɗaura aure. Ni yanzu ba a ɗaura.
Oh, oh.
Ba mu koma. Sai mu je da kanka ka mata magana.
A mu bar shi dai a yadda yake so ɗin. Mu tafi. Allah ya sa ya zama alheri, Allah ya sa hakan shine fa alheri. Ba shi kenan ba?
Shi fa wani ba a mai haka.
A'a. Yanzu mu izina ce, Allah ya sa hakan shine fa alheri. Ko? Ya ba wani abu ne. Ni zan koma.
Kai daga zuwa ko da yaushe za ka koma.
To awa ta nawa ne?
Ni ga yake fa kamar kana tafiya da kai.
Aƙalla awa 2:30 ba. Ko? Duk wanda ya awa 2:30 ko ai
To ai ba na gajiya.
a ba ki gajiya to ai inda ba kya gajiya da gaina da tuntun mutum magana ai. Wallahi.
Ai magana ne.
Gajiya kike da gaina mana. Bari ban muke assignment. Allah gajiya kike da gaina sai mun yi wa. Lafiya lau. Kana to ai ban san kana gida ba ne ba ai da na zo gida. Wallahi dama ina son in ga maka ka san fa a gobe za a sa rana ta da
Wai gobe gobe?
gobe gobe nan insha Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Amma fa ni mutanen namu tsoron su ne.
Kamar ya.
Rashin tabbas. Sai sun yi tunanin kana da abu kuma sai abu ya zo ga dangane sun ga ba su samu abin da suke tunani ba. Kawai sai kai sun canza hanya.
Kaga duk wannan magana ni abin da nake so da kai shine kada ma ka taɓa kawo wannan tunanin. Ka gane? Kada ka kawo wannan tunanin iyakaci da fatan Allah ya sanya alheri a tafiyan nan kawai shi kenan. Yawwa.
Ni ma shine fata na.
Saboda ni abin da nake expecting daga wurin kenan. Ka gane? Yawwa tun da kai amini na ne. Ba wani matsala insha Allah ba abin da zai faru. Insha Allah sai na shigo.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Wannan leƙa nan.
Ka gaishe da mama.
Lallai kam. Da gaske? To ni da gaskiya ina jiran ka. Wallahi ina kewan ka kasa. Eh mana. Ah! To shi kenan. To. Eh mana. Ah. Ina zuwa. Zan kira ka. Lafiya?
Na gajiya. Sha'awa tana ciki kuwa?
Ban sani ba. Kowane irin daƙiƙin mutum ne. Kullum magana kalma ɗaya ake faɗa maka, kalma ɗaya ake faɗa maka ka ji ta. Eh, ɗan ana ce.
To tana nan ba za ta zo ba.
Anti, ya kamata ki riƙe girmanki. Kin ga daidai gwargwado ina baki girma. Kuma sannan anti, ni ba ke na ce ina so ba, kanwa ke na ce ina so sha'awa. Amma ke gaba ɗaya na fuskanci ba kya ƙaunata. Tunda ke ra'ayinku bai zo ɗaya ba, ita talaka take so kamar ni. Ke kuma mai kuɗi kike so. Wallahi alhamdu. Inda kuma ba so kike ki zama manna il khair ba.
Rashin kunya za ka mun?
Ni ba
Rashin kunya za ka mun?
To yanzu in tana nan da Allah ai mata magana na zo.
To ba za a faɗa ba. Da wani zura hannu a aljihu. Sai sun kwabo baka magani.
Shi sisin kwabo Allah ne ike yin sa.
Na sani.
Da shi da babu daga Allah.
Na sani. Ai ni ma na je islamiyyar na sani kuma ba za ta zo ba. Na ga ta yadda za ku ci gaba da soyayya in dai ina nan.
Shikenan.
Ka wuce ka bar mana ƙofar gida.
A'a, kafafuwa na ne suka kawo ni.
To ka ja su Ka ja su su tafi.
Ke ba za ki kai ni ba.
Gidana da girmana da wayona da ilimina, amma sai wani ya ce in yi wani abu.
To ba gashi nan ba, saka akai ai. Saka akai.
Wai me yasa ki, wai me ya zo kanki ne wai? Me yake damun ki ne?
Kai ne. Kai ne matsala ta.
Na me to? To me ne miki?
Makaranta. Makaranta. Makaranta nake so.
Makaranta yake so?
Eh.
Makaranta ita yake so ko?
Ita nake so. Kuma dole, dole sai na fita na je na yi ta. Haka kawai? Ka sa ni in zauna a gida? Yi? Duk ga mata na ƙawaye na wanda muka gama karatu da su sun fita suna ta neman karatu, suna ta neman ilimi, ni ka ce in zauna kullum rinka dafa maka tuwo? Ba zai yiwu ba wallahi. Dole sai na fita na yi makaranta.
Makaranta dai yake so ki ko?
Eh. Ina kuma ina za ka?
Lafiya na ganka kaɗan? Abin da ba an taɓa shi kwata kwata.
Ai wannan ya bauta shi sai haka. Wallahi ita ce. Daga yi mata nasiha kawai na gaya miki. Ta tashi take ta masifa inda take shiga ba ta fito ba. Na yi ƙoƙarin in fahimtar da ita irin abin da ban yi ba domin in nuna mata cewa matsayina a wurinta da ma duk wani matsayi da ya kamata ta san muhimmancinsa, amma ta kasa. Ta ƙi tsayawa ta fahimci ni, ta tashi tana ta masifar ta. Ina kallon ta. Na ƙyale ta.
Ban da abin da zan iya faɗa illa in ce ka yi haƙuri. Hali ne ka riga ka sani. Haƙuri ya kamata kawai ka dinga yi da ita. Dan ni kaina ban yanzu da na ce zan mata magana sai ta hauna da faɗa. Ban san me zan mata ne dai ta fahimci abin da nake nufi. Zaman aure ba abin wasa ba ne, amma ta ƙi ta gane ilimin nan daidai gwargwado Allah ya hore mata tana da shi ta sani, amma take ta ki sani ni ban san yadda zan da ita. Haƙuri kawai za ka yi. Ni dai ban san me zan yi.
Shikenan, dama yana cikin akan haƙuri ne kyau. Ko?
Ka ƙara akan.
To shikenan. Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Ka ce da ni
Hmm? Me kace?
Ke.
Anti dan Allah ki rage faɗi. Ni ban san ya zan yi da ke ba. Faɗin nan dai a ce dai abu sai ka ce kai subhanallah.
Sai ka ci abinci ba. Kullum ita in bata masifa ba ta jin daɗi. Kullum.
Ko kai ma haka za ka ce?
Kuma kin san mene? Oke dai shikenan kawai.
Dan Allah ki rage faɗa anti, dan Allah. Ki san mijinki ne fa, bai kamata ki dinga ɓata masa rai a kowane lokaci ba. Yanzu ina shigowa yanzu inda baƙi kika so su same shi a haka inda ran shi yake a ɓace me zaki ci?
Kar ki manta. Ba ki da kowa da ya rage miki sai. Haka zalika ni ma. Mahaifanmu sun mutu. Kuma dan me ba za ki rinka goyon baya na ba, sai ki rinka kware min baya.
Ba goyon bayan ki ne ba na yi ba. Gaskiya ce kike takewa kuma nake ƙoƙarin nusar da ke akan abin da kike. Ki sani fa, yayi fa shi ne komai namu. Shi ne cin masuturar mu, hatta karatu na shi ya ɗauki nauyi. To kuma ya zan dinga gani kina ɓata masa duk kuma zan faɗa miki gaskiya ba.
Lallai. Lallai. Wuyanki ya isa yanka. Sannan ki.
Matsalar ki kenan anti, ba a taɓa gaya miki gaskiya.
Ai shi kenan kin gama magana. Dama ai an zo gaba. An zo gaba. To ni abin da ke nufi kenan.
Kamar ya?
Shi kenan bari in ban miki mijin da gidan.
Ki ba miji.
Dama haka kike so.
Me ya kawo wannan kuma magana ki haƙuri ni haƙuri nake baki. A'a. Ni ba haƙuri na ka gani ko bai na gaya maki sa ci ba.
Wai me haka ne?
Ai kai na ba ka san laifin yarinyar nan. Gashi nan na ban maka ita din. Ni bari in tafi.
Allah ya huci zuciya.
Kar ki biyo ni. Ki zauna.
Wucewa zan yi daga makaranta kuma
Sai ki zauna ku ci gaba da hirar da kuke yi.
daga faɗa miki gaskiya.
Ba na so.
Matsalar ta kenan ni gaskiya na.
Dama za ka ta oke ga mahaukaciya tana magana.
Ƙyale ta shi cewa
Ga mahaukaciya a rabu da ni, a rabu da ni. Ko?
Zan wuce ne to ai zama zan yi ne a gurin wai.
Ba hirar zo kun da kuna yi ba? In ba munafunci ba me yasa tuntuni baki shiga ɗakin ba?
Haran shi ne na. Allah ya baki haƙuri. Ya idan Allah ka yi.
Haƙuri kullum cin shi nake yi.
Ai haƙuri.
Munafuka.
Ni wannan munafurci na ya ishe ni a cikin gidan nan wallahi.
Ka ji ko shi sa na ce ba zan mata magana ba.
Haka kawai.
Ke kina
Ko na mata abin da aka dinga faɗa ke da wai ina goyon bayan ta. Sai dai ka yi haƙuri kawai.
banda shirme irin naka ma an taɓa goyon bayan rashin gaskiya. Kullum ke kenan baki da wani abu da zaki faɗa akan gaskiya sai a goyi bayan ki akan me?
Ai na gaji da al'amuran da kake ma cikin gidan nan. Kawai ni ka san me nake so da kai? Ka sake ni.
Kamar yayin suke ki.
To fa anti ki daina faɗa irin.
Saki na nake so kai.
Kin ga. Ta rayuwa da ke gani duk wanda Allah ya haɗa zama da wani sai ya yi haƙuri. Zo mu zauna zo mu saɓa dole haka ne. Bai kamata ki rinka biye mu zuciyarki ba kina biye mata tana tunzura ki kina yin abin da ba daidai ba. Kin gani? Ni abin da nake so da ke shine
Na bi ka ta lallami. Na bi ka ta lumana ka sake ni. To zan maka hauka.
Ki daina faɗa.
Zan maka hauka. Ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni na ce maka.
ina na fi shiga lokacin.
Da wano ce a kaina. Ka sake ni.
Ni ba zan ji ba.
Ni ba zan ji wannan magana ba kawai ni ka sake ni, ka sake ni, ki sake ni ke da Allah. Ka sake ni. Saki kawai nake so, takarda ta nake so ka bani. Ko ka furta da bakinka.
Yaya, inda ta furta kalmar saki ka sake ta.
Dama ka kike so.
Magana da
Dama ka kike so.
To shikenan.
To faɗi ina ji.
Na sake ki je na sake ki saki ɗaya. Shikenan.
inda za a
Zo ka ji wani ai ta ragwaye ce. Saki ɗaya ai ta rago ce. Baka ji ni ba ne? Saki ɗaya ta rago ce na ce maka. Ka cike mun. Kafin bar gidan nan idan baki rufin baki ba sai na miki ɗan banzan duka a cikin gidan nan. Ƙara ma ki shafa mu kanki. Ki je maza ki je ki haɗa kayanki ki zo mu tafi.
Tafi ina. Kin manta kenan ban da uwa ban da uba shine ubana shine gata na duniya. In bi ki in tafi ina. A'a babu inda za ni Allah ya tsare kada kika ga za ki iya. Sai ki tafi ni kan ina nan. Amma ba ki haƙuri ya wata.
Da shi aka halicce ki, je ki haɗa kayanki.
Ba shi ne ubana shi aka bawa amana ta duniya shi na sani. Eh sai dai in kawu ne zai ce min tafi sai in tafi amma ke ina ba inda za ni. Haƙuri kawai.
Abin ya tabbata. Dama tunanin da nake da zargin da nake ya tabbata.
Zargi?
Ba ni wuri.
Zargi?
Ba ni guri ko hambare ki.
Sai ba ki haƙuri. Allah ya sa nan gaba ki gane.
Ai da mu gani. Ko ruwan ido zai dafa shinkafa. Na rantsa da girman Allah. Ta yi dariya mana ga ma ta tana maka magana.
Ko me yasa kake damuwa kanka ne? Sai ka yi ta tunani, ka yi ta tunani, so kake ka haddasa a kanka ciwo ne. Kowa da tasa ƙaddarar, kai kuma haka taka ƙaddarar ta zo a haka. Da kuma su da yayanta. Amma dan Allah, ka daina sa tunani a ranka, ka dinga tunanin abin da bai kai bai kawo. Ni da a ce ya halatta mijin yata ya aure ni, ban ga abin da zai hana Binci ka aure ni ba.
Wa ya ga miki bai halatta ba?
Ya halatta?
Kwarai kuwa.
Ya halatta?
Kwarai kuwa, ki je ki tambayi Ki je ki tambayi malamai.
Har ga Allah?
Ya halatta mijin ya auri kanwata. Addinin mu ya yarda da haka mana.
Za ka aure ni?
Why not? Me zai hana? In dai har kina so hankalinki ya kwanta da ni, me zai hana?
Zan aure ka. Ko dan in gyara kuskuren da yayata ta yi a baya. Ka je ka samu kawu.
Shikenan. Zan je in samu kawu, zan yi magana da shi.
Ka ce na yarda. Ni ba na son komai. Idan ma ana yafa sadaki ma ni na yafe.
Ai ba a yafa sadaki. Shi ya zama dole sai an biya. Tunda addini haka ya tsara. Amma ba komai, zan samu kawu sai mu magana. Na gode.
Kenan. Amma ka daina tunani.
To na daina insha Allah.
Na gode.
Nike da godiya.
Sai na ji ka.
Kafin yanzu na ji abubuwa da suka faru. Duk da cewa dai ban ji gaba ki da ba, amma dai iya wanda ji na ji. Kuma ban ji daɗi ba. Kuma bai daɗi ba. To amma ka yi haƙuri. Dama wani shi ake gudu. Idan aka yi aure mace da miji ana sa rai a samu zaman lafiya, to amma irin wannan dama akasi ne. Kuma an samu ya faru. Kawai sai dai haƙuri.
Gaskiya ne. To ai kawu, abin da ya faru dai ya riga ya faru, amma wallahi wannan yarinyar da kake gani, abubuwan nata sai a hankali.
Gaskiya.
Na farko dai duk wani abu da ya kama na a matsayinta na mata aure da ya ce a gidan mijinta ba ta yi shi kawai. Babu abin da take yi. Ba ta jin magana ta. Duk abin da ya kama haƙƙi ne ta sauke a kaina ba ta yi. Kun babu irin zaune da ita da ban yi ba na ja mata hankali, na nuna mata cewa wannan fa abin da take ibada ne.
Gaskiya.
Shi aure ibada ne.
Sosai.
A ta yi haƙuri ta bi mijinta, tunda ni ba wani abu nake mata ba. Babu abin da nake mata, babu abin da ta rasa a cikin gidan nan.
Gaskiya na.
Sannan kanwatan nan ba sa zaman lafiya da ita. Ka gani lalle wai sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Ni kuma na ga tun da cewa ni ne mai gida ko ba haka ba. Ni ne ce ta zo ta zauna saboda matsalolin da aka samu a baya. Ta ce ta zauna. Amma ita allan fatakar sai yarinyar nan ta bar gidan nan. Ne ce mata ban yadda ba shine ita kuma ta yanke hukunci.
To, gaskiya ne.
Eh.
To madalla. To, abin da zan gaya maka. Yanzu akwai hanzari ba gudu ba. Ina ita kwanta ta?
Tana ciki.
Tana ciki? To, abin da ke so ne shine da amincewarka. Ita ma zan amincewarta. Yadda yake halaka aureyarta, ita ma ya halaka aureyarta. Saboda haka ni zan gama ka aure yanzu. Amma sai ka da kai mu.
A ai ni kawo dama ni a shirye nake ne ai. Idan dai har za a bani auren to wallahi gara in aure kanwata ta yanzu na da ita.
Yau, yau, to da haka nake nema.
Ya mu kunci hankali da ita. Amma kullum mu ta rigima, kullum mu ta rigima, ba mu kunci hankali.
To shi kenan, to shi kenan, insha Allah kwanta da hankali.
Ai mutum idan ya aure ai yana so ai abokiyar zaman ka, matar ka ai abokiyar rufin asirin ka ce.
To kuwa, haka ne. Za a yi, zan kuma da ita, amma da ba wai zai nuna ko ba za a yi ba.
Eh. To.
Zan kuma tare da ita.
Amma ka saki jikinka haka sai.
To ba matsala. Ba matsala wallahi, ba komai.
Eh, to ba komai. Ba komai. Ai haƙuri mu.
Allah ya sauke.
Allah sa haka shi ba da hairi.
Amin.
Ba komai.
Hannatu! Hannatu! Hannatu ke! Me haka?
Gama abinci ne?
Ke yanzu fi sabili na gama abinci. Shikenan ke yanzu baki da aiki sai bacci kullum ki. In yi wanke-wanke, in yi shara, in ɗora abinci? Kin ga mijina ya ce in faɗa miki baya buƙatar ki a cikin gidan nan. So yake ki tattara ki tafi.
A'a. Shi ya faɗa ko da ke kika faɗa?
Au, ƙarya zan miki? To in ni na faɗa ba da iko na kike zaune a cikin gidan nan ba?
A'a ni ba.
Ke ni na faɗa. Ki tattara ki kama hanya ki tafi saboda ba zan iya ba.
A'a ba.
Ki kwanta ki bacci, safe bacci in kin tashi. Safe bacci, rana bacci. Da daddare ki kwanta ki bacci, ni ce shara, wanke wanke, ɗora girki, in kin tashi daga baccin ma ki tambaye ni na dafa abinci ko ban dafa ba? Kin ga ba magana wasa a lamarin nan.
Da wasa da kike ko? Kar ki manta ni ce fa ƙawarki. Haba Zulai Zulaiha ta.
Ƙawa.
Tun ta yaranta, tun ta yaranta.
A da masha Allah, na gode wa Allah da kika ce yaranta. Ai duk abin da kika ji an sako miki da a ciki ya riga ya wuce. Yanzu ake magana. Ba na buƙatar ki Hannatu a cikin gidan nan.
Na Allah ban maganin ciwon kai.
So kike ki kashe min in baki magana cewa so kike kamar yadda kika kaso auren ki kika zo nan ni ma ki kashe min aure? Ah, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Abin har ya kai ga haka?
Ba zai taɓa. Ai abin da abin wannan ma kaɗan ne. Ai ya fi ka haka. Nan dai kawai ni ba zan iya miki rashin mutunci ba ne shi yasa ya ce min ya gaji. Ya gaji. Gwanda ki samu ki tattara ki tafi.
Kin ga zo ki ji, zo dan Allah kin ji.
Kin san me ya faru? Wallahi wani mafarki ne mai cike da tashin hankali. Eh?
Me ya faru?
Wayar nan ta zo ta biyo mu da dirgan yaki da wuƙa tana so ta kashe mu.
Wayyo Allah ni dariyar ta ƙi fitowa. Shi yasa ka takura ka hahaɗe fuska ka yi wani kicin kicin da rai.
Wallahi mafarkin ya tayar min da hankali sosai.
To, mafarki fa ba fa gaskiya ba ne.
Eh,
Idan Hanish ta biyo ka da wuka a mafarki ba ne wanda ta shigo nan gidan to ta same mu. To in ma wanda kai haba da Allah. Ya ga kaman dariya ba. Ta yaya za a yi Hanish ta shigo gidan nan da wuƙa?
a'a. Ai ba cewa ake ta shigo ba, mafarki ne na gaya miki to abun.
Eh, a mafarkin ai ba ma zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Ta biyo ka a cikin gidan nan, ai da tana yayata sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ban ga wannan matar ba. A da take matarka amma a yanzu ni ce. So bata isa ba, har ma ka saki ranka. Mafarki ba ya taɓa tabbata gaskiya. Sai wani zufa kake yi.
Wallahi.
Ha'a. To, mafarki ne?
Allah ya sauke. A'a. Ina gaya miki.
Hai, wannan yayin nawa akwai sauran ruɗewa.
Wallahi ba ruɗewa ba ne ba, ai abu ne wanda ka zauna da mutum kin gane shekara da shekaru amma irin wannan abun ya zo.
Ai duk mugun halinta ba za ta iya wani abu. Haba, haba, haba. Ita dai mafaɗaciya ce, komai dai faɗa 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 faɗa. Amma abin da zai kai ga tunda kuke da ita ba taɓa ci maka ciwo ba lantana har ka ta kai ga wani abu wai shi. Ka saki ranka. Ba abin da za ta yi maka.
Allah ya sauke.
Daga ni sai kai. Ai ko da Hannatu za ta zo gidan nan sai da ƙarfi na ya ƙare. Domin ni ce matarka a yanzu ba ita ba.
Gaskiya ne.
A to.
Dama dai na gaya miki ne saboda abun akwai ɗan tashin hankali.
Ban ga dalili ba wallahi. Ba ma zai saɓo ba ne ai wallahi.
Allah ya
Ba ma zai yiwu ba. Ka saki ranka. Mafarki ba ya taɓa zama gaskiya. Ana son ka takura kanka. Zancen Hannatu ai ya riga ya wuce ba ta ita ake ba yanzu. Ta tafi can ta ƙarata da rayuwar ita ga za ta iya. Wata mutum ya ɗaukar kansa ba shi zai gani ba?
Ba matsala. Ina kun karɓi certificate ɗin.
Tuntuna ma?
To ba matsala. Kin ce min dama dai yayi kyau. Ko?
Ba dole ba tunda ina da yaya na.
Dan Allah Abdul, abin da na maka. Wallahi na san ban kyauta ba. Amma ka yi haƙuri dan Allah.
To yanzu me yake so in yi?
Kamar da ni ɗaki na Abdul, ka yi haƙuri dan Allah, ba dan ni ba.
To na ji, amma maganar da nake miki yanzu gaskiya na auri ƙanwarki. Don mazaunin da take yanzu a nan matsayin matata take.
Aure? Lallai. Lallai. Ki kyauta. Na gode. Sha'awa. Dama abin da kike so kenan. Mijin nawa kike so ki aura. Ni ban sani ba ashe. Kullum ku zauna kuna munafunci kus kus, dole in rinka tunanin wani abu akan ku mana. Kake kallo na?
Ranka ne.
Allah ya tsakani na da ku. Allah ya isa. Kuma Allah da abin da kuka mun sai kun girbe shi. Sai kun girbe shi da hannun ku mugaye. Musamman ma ke muguwa a zalima.
Wannan baiwa Allah ba ta ƙare mata ba wallahi. Ni to sai ma take bani Allah. To abin tausayi ne mana.
Tausayi? Na me?
To baka ga tsuntsu baka ga tarko. Ai sai a kai haba.
Wai na cuce ta. Cutar me na mata? Ina sai da kuka rabu sannan na aure ta, na aure ka.
To.
Kuma ita ce ka sake ta ba.
Ba abin da gani ke.
Sai da ka sake ta na aure ka, ba wai kana auren ya da kanwa ba ne. Balantana a ce mun aikata sako. Sai da ta fita, ita kuma ta ce ka sake ta. Ha, ba zancen wani cin amana, ni ban ci amanar ta ba. Ehe.
Allah ya sauke.
Ba na son irin wannan magana, na ci amanar ta, cin amana me na mata? Eh.
Allah ya sauke.
Dan Allah ni ga dan Allah, dan Allah baka taimake ni da na san ba za ka mai da ni gidan aure ba. Ni da amma ku bani wallahi ko a zauren nan zan rinka kwana, ku taimaka mu. Dan Allah. To, na gode. Na gode.
Assalamu alaikum. Shigo. Shawa. Shawa. Zauna mana kin yi magana. Kin ga. Eh? Kina ji na?
Ina jin ka.
Wannan dai ƴar oki ce. Uwa ɗaya uba ɗaya, ba sai na ƙara wani bayani ba. Abin da nake so da ke shine tunda ta zo ta nemi alfarma ai mata, to ya kamata ai mata. Ko ba ita ba, in wani ma ya zo neman alfarma, in dai har za mu iya, ya kamata a yi mata. Kin gane?
To alfarma me za mu mata mu kuma?
Tana so ta zauna da mu a nan gidan.
Zama. A nan gidan. Aka eh? Me ya kawo wannan zancen kuma dan Allah da Ta yaya ya kato ta zauna da kanwa a gida ɗaya tsakanin ka da Allah? Ka fa duba lamarin nan ka gani fa. Ha ba da Allah sauya zance. Gidanmu na nan empty, babu kowa a ciki. Ta je ta buɗe ta share ɗan abin da Allah ya sare a aika mata. Amma ta zo ta zauna min a gida, ina zance dan Allah dan Allah. So kake a koma gidan jiya? Ha ba da Allah.
Kin ga tsaya. Ni ga na da ke na san akwai alfarma, kuma na san ki kina da tausayi, kina da imani. Kin gane? Ni yanzu ni ne na roƙi wannan alfarmar a yi mata haƙuri ta zauna a nan da mu. Kin gane?
To ni me zan ce? Kai mai gida mai iko da ni ka ce. Ba dole in yadda ba, in ban yadda ba maganar wasan ce. Kai ne mijina. Sannan ta abin da ka faɗa dole in bi. Domin tun daga gida haka aka koya mana. Da abin da miji ya faɗa ka bi shi. Ko da dai ma dai bai maka daɗi ba ka bi shi.
Na gode. Na gode.
Amma ina da sharaɗi uku.
To.
Na farko dai ba dai nan za ta zauna cikin mu ba. Can boys quarters za ta zauna. Na ɗaya ke na biyu ba ke ba samun ido. Eh, ba ruwanki da miji dan Allah dan Annabi. A matsayin ɗan uwa yake a gurin ki ba zan raba ba ko ba haka ba. Ba ke ba miji na sannan kuma ba ke ba shishigi. Ehe, kwa da kai a faranti. Ta, ni na gaya miki.
To alhamdulillah ke kin ji. Yawwa. Ni kuma na gode da wannan alfarmar da kika mun. Saboda haka ke yanzu abin da ya kamata ki yi sai ki tashi ki je nan bus ku ta zauna. Ɗakuna biyu ne sai ki zaɓi wanda ya miki. Sai ki gyara sai ki zauna.
Duk suna da kyau, duk a gyara ma suke. A gyara suke tsaf.
Kin ji ma a gyara suke.
Ah. To ko haka da aka yi mata bai mata daidai ba ne. Na ga sai na take da kallo.
Ke
Ah.
ita ma kina so ki zama masifaffe ne?
Ah, zama da maɗaukin kanwa.
Kika ce
Nace har ka kiwa ba ka banta ba.
to ai kin san shi rai yana son kyautatawa. Zuciya tana son abu a wanda yake kyautata mata.
Haka ne.
Saboda daga lokacin da ka samu hankalinka ya kwanta, zuciyarka za ta natsu, hankalinka zai dawo jikinka. Daga nan kwakwalwar mutum za ta fara tunanin me zan yi domin in ci gaba.
To fa da kyau.
To kin ga eh a ina natsuwa babu zaman lafiya ai sai a hankali.
A ce da baka da nutsuwa.
Amma kin san shi komai kaddari ne daga Ubangiji.
Ya rufa asiri. Haka ne.
So Allah yakan jarabce ka da kaddara ta alkhairi ko ta sharri ya ga dan ya gwada imaninka. Gani? To shi ne kawai.
Ina Hannatu.
Sannan ita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam. Kawu?
Alhaji.
Na? San da zuwa.
Ina Hannatu.
Kawai na yi.
Lafiya kalau.
Ina gaji.
Lafiya kawu.
To ye ka kamar ya lafiya. Ka ma tambayar lafiya.
To zauna kawu ya haƙuri zauna. Zauna.
A ina ke wannan kamar ka wadin? Ita inda ta san cewa tana sha'awar zaman gidan, me yasa ba ta yi sai yanzu? A ina ke wannan? Ta dawo kuna zaman ku lafiya kuma ita ma ta bi sahu?
Gaskiya ne.
Ai daga farko aka bata inda ita hakan take yi ba za ta bari ba a je ga inda aka yi yanzu ba. Me yasa fiya ka?
Gaskiya ne.
To wallahi ba zai ba yadda ba. Tafiya zai kawai.
To.
Eh.
Dama dai da ta zo ta roƙe mu tana ta koke-koke tana ta kaza a taimaka mata waye da sauran sai muka ce in dai zama ne a gida ba wani abu ne ba ta zauna. Dama ai laifin ta ne ai. To amma kawo ni da a ni fa abin da kan yake ba ni ba zan haka ba.
Kaga. Zama a gida wallahi na tabbata maka in ta zauna a nan matsaka ta zo a nan sai ta raba ku da wannan.
To.
Yi ita aka ta mata. Ka ƙyale ta jiki magayi.
To shikenan. Ki kira wuta yi su
Kira wata ta ɗauko da ka an ma da zo ta ɗauko ta koma ƙauyen. Idan kuna ta yi laushi ta samu a can manomi sai ba ta yi kawai ba yake nan ba. A huta.
To ba komai ba komai wallahi kawo.
Ai ba haka. Ai mutum tun daga farko ki gyara halinsa in dai ya so zaman lafiya ba sai kuma kamata kuma ai gyara kuma ai ba yanzu ba. Ina kike?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yau sannu ka je. Tafiya zan bi kawai. Kike suka ci mata a wannan.
Ƙauye kuma.
Eh, ko ba za ki ba?
Kawo ka yawo.
Ai shi a ya fi dacewa ki kawai. Idan kin yi hankali sai ki dawo. Eh.
Kai haƙuri.
Wala to ai shi ke na zo banza kenan. Yanzu a banza kuma banza. Mu je in za ki ɗauki da amma dai ba yanzu ba. In dai zo yanzu sai kuma alƙalai ba zai ba. Dole. Na. Ke ba ruwanki.
Ta biyo daga baya.
Ki zama ki lafiya. Allah miki albarka. Ki zama lafiya ba wata. Ki zama ki ina jira kina waje.
Ko daga baya ne zan bi shi amma yanzu haka ba shiri kama tafi.
Abdul. Abdul.
Na?
Ka san, dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi tallahi ba abin da zan ce miki. Gara ma ki tafi kawai. Wallahi. Abin da zan ce miki. Wallahi ya kace kin san abin da kika aikata da farko mai kyau ne, yanzu ga sakamako nan. Idan mara kyau ne, ga sakamako nan. Kuma wallahi a duk abin da kawai ce ban tsallake shi ba. Kin ji na ga miki. Na yi miki ma kin sani, in ma ban yi miki ba za ki san na yi. Ban yi miki ba. Me yake wani damuwa? Tashi dala ki zauna, ni ba na son wannan ke ma gulma ce, ki zauna na ce. To in kuma ban zaki ke ma ki je ki bita. Ku zo kuna ta wani shegin kukan banza ba